Saurare, barkanmu da warhaka, ga labaran asuba tare da ni Karibin Lahi Abdulhamid na Madobi. Farko muhimman kanun su. Wasu rahotanni na cewa jami'an tsaro sun kama kwamanda na ƙungiyar ta'addanci ISWAP a unguwar Samegu da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano. To a yau ce ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, kuma gaba kaɗan ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da jawabi ga 'yan ƙasa. A ƙetare za ku ji cewa gwamnatin sojin Mali ta sanar da kafa wata hukumar da za ta tsara sabon kundin tsarin mulki bayan tsawaita wa'adin mulkin soja zuwa shekara ta 2024. To madalla, kanin labaran kenan, yanzu kuma sai cikakkun su. Wasu rahotanni na cewa jami'an tsaro sun kama kwamanda na ƙungiyar ta'addancin nan ta ISWAP a unguwar Samegu da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan Kano. Jaridar Sahelian Times ta rawaito cewa kwamandan na ISWAP mai suna Malam Abba an kama sa tare da wasu 'yan ƙungiyar. Jaridar ta ce kwamandan da aka kama ya kasance shugaba da ke kula da sashen ɗaukar masu sha'awar shiga ƙungiyar ta'addancin ta ISWAP. Kan wannan batu mun tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa don jin ƙarin bayani, sai dai ba mu sami ƙarin bayani daga gare shi ba. Har wa yau kan batun, wakilinmu Ibrahim Hassan Hausawa ya zanta da wani ɗan unguwar ta Samegu ta wayar tarho don jin halin da unguwar take ciki.
Cikin dai ikon Allah, cikin aikin jami'an tsaro suka gano wani mutum da ake zargin an je an ajiye bindigu a gidansa da a cikin saman fili.
To amma shi mutumin kamar me ake zargin sa da shi?
Bindigu ne aka ɗebo su, aka ce a cikin gidan a saman fili ga sun an ɗebo su. Bayan an ɗebo su, jami'an tsaro da duka da shi da jami'an tsaro duka sun tafi da su.
To bayan sun tafi, misali daga ranar da aka tafi kawo yanzu, ya yanayin sintirin jami'an tsaro?
Na'am, gaskiya kullum daman jami'an tsaro suna shigowa cikin unguwannin sosai saboda yanayin crisis ɗin unguwar da abubuwa da suke ta faruwa. Don ko a cikin satin da muke ciki an samu wani gida an yi ginin da rubutun Alkur'ani da girma, baya da ƙananan laifuffuka da suke faruwa haka cikin unguwa, wanda duka dai ba sai wanda ba jinsa ake ba, ko da yaushe ana gaggano ana sassarfa matsala. Amma dai manyan laifuffuka nan da suka faru shine musamman wannan ginin da aka na karatun Ƙur'ani, aka gini da rubutun Ƙur'ani, da kuma shi wannan satin da ya wuce kenan aka kamo shi wannan mutumi ɗauke da bindigogi.
Idan na fahimce ka, misali yawan sintirin da jami'an tsaro suke kawowa a wajen ya ƙaru ba kamar da ba.
Na'am, ya karu saboda abin da ya sa kullum baki shigowa cikin unguwa suke. Da an duba cewa da iya 'yan gargajiya ne kawai a cikin unguwar wannan unguwa, amma yanzu kullum baki shigowa suke. Zan iya ce maka kusan kullum in ba a shigo da amarya ba to baki wanda suka taso daga wani wuri za su zo su tare.
Idan ba a manta ba dai, a ranar 17 ga watan Mayu da ya gabata aka samu tashin wani abin fashewa a unguwar Sabon Gari, inda mutane da dama suka rasa rayukansu. Rundunar 'yan sanda dai ta ce fashewar da aka samu ta tukunyar gas ce, kafin daga bisani ta tabbatar da fashewar na da alaka da wasu sinadarai da ake zargin na haɗa bam ne a wannan wuri, tare da kama wata mota makar da makamai da sinadaran da ake haɗa bam a nan Kano. Bayan afkuwar hakan dai, rundunar ta 'yan sanda ta fitar da wata sanarwa da ke neman al'umma a jihar Kano su sanya ido kan duk wani lamari da ba su yarda da shi ba. To a yau 12 ga watan Yuni ake bikin ranar demokuraɗiyya ta Najeriya. Wannan ne karo na uku da ake bikin ranar demokuraɗiyya a rana irin ta yau, tun bayan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da sauya ranar demokuraɗiyya daga 29 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan na Yuni. Buhari ya sanya ranar ta 12 ga watan Yuni da nufin girmamawa ga zaɓen da aka soke tsakanin MKO Abiola da Alhaji Bashir Tofa a shekarar 1993. Tun bayan sauya ranar ne dai al'umma a ƙasar nan ke bayyana ra'ayoyi mabambanta kan wannan mataki. Yayin da ake bikin ranar demokuraɗiyyar a yau a wannan ƙasa, har yanzu akwai masu bibiyar lamura na yau da kullum da ke ganin 12 ga watan Yuni bata dace ta zama ranar demokuraɗiyya a Najeriya ba. Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo wani mai bibiyar al'amuran yau da kullum ne a wannan ƙasa.
Gaskiyar magana shine, na farko dai Abiola yana ɗaya daga cikin 'yan siyasar Najeriya da bai wa adalci ba. Hujja guda ɗaya, Ya ci zaɓe. Bisa hakika 'yan Najeriya da kowane ɓangare na ƙasar nan sun zaɓe shi, kuma ba a yi masa adalci ba na ƙin bashi shugabancin kuma bisa, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar mana da problem ɗin da muke ciki har yanzu. Sannan na biyu, ba daidai ba ne duk da wannan a ce an mai da June 12 a matsayin democracy, domin June 12 ba yana nuna wani abu ba ne, yana nuna kawai cewar June 12 an yi na June 12. Tun da an riga an samu wata rana da aka mai da mulki wacce nasara ga farar hula, ya kamata a bar wannan. Wannan wata ajanda ce ta daban. In ya so a rinka girmama wannan ranar a matsayin June 12, wata rana da za a girmama ta ko a girmama shi kansa Abiola, kuma dukkan abubuwan da za a yi na a girmama shi da yawa na san gwamnatocin baya sun yi, kuma ya cancanta a yi abin da ya kamata a yi mar, amma ba yana nuna cewar a canza democracy zai zuwa June 12 ba, domin June 12 wani abu ne daban da ya faru, kuma wata ajanda ce ta wasu mutane daban, ba ajanda ba ce ta ƙasa.
Kamar kana ganin har yanzu akwai buƙatar sake duba ranar dimokuraɗiyya a Najeriya kenan?
Gaskiya akwai buƙata.
To kamar yanzu ya kuka nazarci dimokuraɗiyyar Najeriya zaɓen 2023 na gab da karasuwa?
Abin da muka nazarta shine muna da kyakkyawan zaton cewar 'yan Najeriya saboda halin da suka samu kansu za su fito na fito da dukkan wani tsari da bai musu daɗi ba, kuma za su fito na fito da dukkan wanda ya musu laifi ta amfani da katin zaɓen su na canja abin da suke so su canja, na kawo abin da suke su kawo. Domin wannan karan muna tunanin cewar Najeriya za ta taka rawar da bata taɓa takawa ba ma a Afirka, domin za a iya samun bambance-bambance a jihohi daban. A wannan karan ne za a samu matuƙar bambance-bambance na jam'iyyu, ƙananan jam'iyyu, irin tasirin da za su yi a wannan karan.
Kamar kana ganin kenan dimokuraɗiyyar na ƙara samun tagomashi?
Gaskiya ne tana ƙara samun tagomashi, domin mutane suna ƙara wayewa, suna ƙara fahimta, suna ƙara kallon mutum a matsayin shine abin da ya kamata a lura wajen zaɓe, ba wai jam'iyya ba.
Kwamar da Yahaya Shu'aibu Ungogo kenan, wani mai bibiyar lamarin yau da kullum a Najeriya. To kan bikin ranar dimokuraɗiyyar, gwamnan jihar Ondo Rotimi Akeredolu tun ajiya ya sanar da soke bikin ranar dimokuraɗiyyar ta bana domin girmamawa ga waɗanda suka rasa rayukansu a wani hari da aka kai jihar. Gwamna Akeredolu ya bayyana hakan ne a shafin sa na Twitter a Asabar ɗin nan, inda ya ce an soke bikin ne domin bayar da dama ga jama'ar jihar Ondo su yi zaman makoki na waɗanda aka kashe. To kan batun na ranar dimokuraɗiyya ta yau 12 ga watan Yuni, na tuntuɓi shugaban ƙungiyar SETSAC mai rajin kare dimokuraɗiyya, Comrade Hamisu Kofar Na'isa, inda ya ce ɗorewar dimokuraɗiyya da aka samu a ƙasar nan ci gaba ne, sai dai ya ce akwai nasarori da ƙalubale da dimokuraɗiyyar ke fuskanta a halin yanzu.
A dimokuraɗiyyar Najeriya da ake ganin ta balaga shekara 23 ana abu ɗaya, ana mulki na farar hula, ana ganin cewa a ɗorewa da ƙasar ta yi da ba a samu kutsen sojoji ba da kuma haɗin kan ƙasar ta zama a dunkule, wannan ci gaba ce, nasara ce ga ita kan tsarin mulki na dimokuraɗiyya da kuma da ake ganin jam'iyyun siyasa kowa ya dama da zai fito ya taka rawa a ciki. A duk cewa akwai ƙalubale wajen tafikar da su kansu harkokin siyasa, wanda ana ganin kusan dimokuraɗiyya ta Najeriya tana yin tafiyar biri a yashi, inda ake ganin akwai nasarori wanda za a ƙirga su, kowace gwamnati na zuwa da nata matakan da shirye-shirye wanda ana ganin a mulkin soja ba a samun irin wannan damar, kamar misali yancin faɗin albarkacin baki da ake da shi, da yancin kafa ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran abubuwa da ake ganin riba kafa ce ga mulkin dimokuraɗiyya. To amma sai zama cewa ƙalubale ne yake da baibai da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya, musamman akan harkar shugabanci, tunda ita dimokuraɗiyya a koda yaushe tsari ne da ya kamata a ce ya ƙyanƙyashi shugabanni waɗanda za su zama suna da hangen nesa da tunanin yadda su tsamo kitse daga cikin wuta. Amma sai zama cewa a cikin daga 1999 zuwa yau ana ganin ƙalubalen rashin kyakkyawan shugabanci shine abin da yake haifar da koma baya ga ci gaban dimokuraɗiyya a Najeriya, musamman kalli rashawa da cin hanci, wanda shine abin da yake haifar da su kansu matsalolin tsaro suke ƙara ƙaruwa ƙasar, da kuma yadda ake ganin babu har yanzu kayan more rayuwa, yadda wani ɓangaren za ka ga al'umma akwai ci gaba, wani ɓangaren kuma akwai koma baya, musamman ka kalle da harkar matsalar harkokin ilimi, matsalar rashin tabbataccen wadataccen kiwon lafiya, matsala ta rashin infrastructural development da ga akwai inda ake ganin akwai guraren da ba su da wa'annan kayayyakin more rayuwa da ake da ya kamata a ce an samar da su.
Comrade Hamisu Kofar Na'isa, wani ɗan rajin kare dimokuraɗiyya a Najeriya. To har yau dangane da ranar dimokuraɗiyyar ta Najeriya, nan da ƙarfe 7 na safiyar wannan rana shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatarwa da 'yan ƙasa jawabi. To a nan kuma gwamnatin Kano ta kaddamar da kwamitin gudanarwa na jiha don aiwatar da shirin haɗin gwiwa a fannin ilimi a ƙasar nan, wato PLAN.
Babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Hajiya Lauratu Ado Disu, ce ta ƙaddamar da kwamitin a gidan Murtala. Da take jawabi jim kaɗan bayan ƙaddamar da kwamitin, Hajiya Lauratu Ado Disu ta ce an zaɓo mambobin kwamitin ne daga ma'aikatu daban-daban, cibiyoyin ilimi da kuma masarautar Kano. A cewar ta, kwamitin gudanarwar na jiha shine babban fage na yanke shawara kan duk wani abu na fasaha da ya shafi aiwatar da shirin na haɗin gwiwa kan ilimi, wato PLAN.
Steering committee wani kwamiti ne mai ƙarfi wanda shi ne daga shi sai gwamnati. So aikinsa shi ne zai ci gaba da duba abin da wancan technical working group suka yi. Wanda wannan technical working group din yana nan, an riga an kaddamar da shi already, ya fara aiki wajen wata 6 ma. So yanzu aikin wannan shine an tsamo kowane da ka gani daga nan, an tsamo shi daga wata MDA ne ko kuma daga wata ma'aikata wadda aka san cewa tana da alaka da ma'aikatar ilimi, wanda wannan abun ba zai tafi ba dole sai da su. So shigowarsu zai duba abin da technical working committee yayi, group yayi, sannan sai su duba su ga me muka aka zo da shi daga technical working group, su kuma sai su kawo nasu input a ciki, su danganta abin da muka yi daga inda suka fito. To su kuma daga nan za mu tace mu kuma shine abin duk da suka riga suka yanke da gyaran da suka yi akan abin da technical working group suka yi, to shine za a kai shi zuwa council ko approval na gwamnati.
Hajiya Disu ta bayyana cewar ana kuma sa ran kwamitin zai tabbatar da ɗorewar shirin. A nata jawabin, mamba a kwamitin wadda kuma ita ce mai baiwa gwamna shawara ta musamman kan kungiyoyi masu zaman kansu, Hajiya Yar Dada Mai Kano Bichi, ta ba da tabbacin amincewar da aka yi musu.
Duba da irin waɗannan ayyuka da aka zayyana waɗanda suke ƙalubale ne a gare su, amma kasancewar su ƙwararru ko masu sadaukar da kai, mai girma gwamnan jihar Kano ya yi imani da cewa dukkanin abubuwan da aka zayyana za a yi domin a tabbatar da cewa irin ayyukan da wannan shiri na Plan ƙarƙashin gwamnatin Ingila ta bujiro da shi za a yi su yadda ya kamata, ta yadda zai amfana wa al'ummar jihar Kano da ɓangaren ilimi matakin farko da kuma su yaranmu gabaki ɗaya, ta yadda ilimi zai inganta. Don haka ake kira da babban murya cewa amincewar da aka yi musu, ko kuma in ce aka yi mana, mu tsaya tsayin daka mu ga cewa ayyukan da aka zayyana mana mun yi su ɗaya bayan ɗaya domin hakan wannan shiri ya cimma ruwa.
Shirin Plan dai shiri ne da aka samar biyu bayan ƙudurin gwamnatin Birtaniya na inganta ilimi a faɗin duniya ta hanyar mayar da yara mata miliyan 40 makaranta a ƙasashe masu tasowa. To kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na Garnakuwa. Za ku iya sauraron mu ta shafin intanet premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukan sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. To madalla, kashin farko na labaran kuka saurara, kuma daga batun ilimin bari mu ji sha'anin lafiya. Gidauniyar Malish Foundation ƙarƙashin shugabancin Alhaji Aminu Malish ta ƙaddamar da shirin duba marasa lafiya kyauta tare da tallafa musu da magani a Asabar ɗinnan a harabar makarantar Murtala Muhammad da ke ƙaramar hukumar Tarauni. Marasa lafiya sama da 400 da suka fito daga yankuna daban-daban na ƙaramar hukumar ta Tarauni ne suka amfana da shirin. Larurorin da aka baiwa mutane kulawa a kansu sun hada da hawan jini, ciwon siga, malaria da typhoid da dai sauran cutuka. Dr. Shamsi Muhammad na ɗaya daga cikin likitoci da suka gabatar da wannan aiki, ya shaidawa Premier Radio yadda aikin ya gudana.
Mun samu damar duba marasa lafiya daban-daban, kama daga kan masu hawan jini, ciwon suga, typhoid, malaria. An yi musu gwaje-gwaje, wanda aka ga yana da matsala ana treating ɗinsa yadda ya kamata, wanda yake kuma buƙata a tura shi asibiti saboda ya ga ƙwararren likita ana tura shi. To alhamdulillah, mutane sun zo sun yawa, gaskiya sun ji daɗin wannan aiki da aka yi musu.
Su ma waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana godiyarsu kamar haka.
Ni ce Hajiya Aisha Adam Muhammad. Mun zo Murtala Muhammad makaranta, mun karɓi magani daga foundation ɗin Ma'alesh Foundation. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Muna yi wa Allah godiya kuma muna gode wa Comrade Aminu Malish bisa wannan kabaki na arziki da ya sauke wa al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, wanda ya samar da tsari na duba marasa lafiya kyauta tare da ba su magani kyauta a ƙarƙashin gidauniyarsa. Tabbas Allah ne kaɗai ya san irin adadin dubban mutanen da suka amfana da wannan tallafi, kuma babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, domin ni ma ina cikin wanda aka duba ni.
Shugaban gidauniyar da ta ɗauki nauyin aikin, Alhaji Aminu Malish, da bai yarda a naɗi muryarsa ba, ya ce yayi ne a matsayin gudunmawarsa ga al'ummar yankin ƙaramar hukumar Tarauni da kewaye. To daga batun lafiyar kuma bari mu je sha'anin wasanni, inda hukumar da ke kula da gasar ƙwallon ƙafa ta ƙasar nan ta baiwa ƙungiyar Kano Pillars umarnin komawa filin wasa na Sani Abacha da ke nan Kano, biyo bayan umarnin da ministan wasanni ya bayar na haramtawa ƙungiyoyi na cikin gida amfani da filin wasa na MKO Abiola. Idan za a iya tunawa, Kano Pillars ta kwashe tsawon lokaci tana gudanar da wasanninta na gida a filin wasa na MKO Abiola a wani mataki na ladabtar da ƙungiyar sakamakon hatsaniyar da ta ɓarke tsakanin magoya bayanta da Katsina United a wasan su na ranar 30 ga watan jiya. A cikin wata wasiƙa da ta aiki wa shugaban ƙungiyar Kano Pillars, hukumar shirya gasar Firimiya ta ƙasa ta ba ƙungiyar izinin komawa gida domin buga wasanni, amma ba tare da 'yan kallo ba kuma cikin tsauraran matakan tsaro. Ga dai ƙarin bayanin da mai magana da yawun ƙungiyar ta Kano Pillars, Rilwanu Idris Malikawa Garu, wa Premier Radio.
To, na farko dai, alhamdulillah, kamar yadda ka sani ko kuma masu bibiyar harkokin wasanni suka sani, shine Kano Pillars bayan wasa da aka samu rikici tsakaninta da wasan Katsina United da mako na 23, an maida ita filin wasa na MKO Abiola da ke Abuja ta ci gaba da gudanar da wasannin ta na gida a matsayin hukunci da aka yi mata a kakar wasanni ta bana daga hukumar Premier ta ƙwallon kafa ta Najeriya. Kuma ana cikin haka, a makon da ya gabata gwamnatin tarayya ta ma'aikatar wasanni ta tarayya da cigaban matasa ta ba da sanarwar cewa ta rufe filin wasa na MKO Abiola, babu wata ƙungiya ta cikin gida da za ta riga buga wasa a cikin filin wasan na Abuja da ƙungiyoyin da ke wakiltar Najeriya daga Super Eagles zuwa Flying Eagles zuwa Golden Eaglets, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa na mata na ƙasa. Hakan ne sa bayan an yi zaman yarjejeniya da cimma matsaya, hukumar shirya gasar cin kofin Premier ta Najeriya bisa jagorancin Alhaji Shehu Dikko ta amince cewa to Pillars za ta dawo gida, amma za ta riƙa buga wasan ta babu yan kallo, kuma sai an samu sahalewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ko kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ne za a tabbatar da tsaro da tabbatar da kiyaye doka da odar da aka shimfiɗa ga dukkan ƙungiyoyin da za su zo daga wasu jihohi don buga wasa da Pillars. Wanda a Juma'a nan aka yi zama, wato Alhamis aka yi zama da hukumar gudanarwar Kano Pillars ko kwamishinan 'yan sanda, aka tattauna aka kuma cimma matsayin da za a yi wannan wasa. Sannan ita hukumar shirya gasar Premier ta amince Pillars za ta dawo gida ta riƙa buga wasan ta na gida, shi ma a matsayin wurcin gadi a yadda al'amarin zai kasance nan gaba.
Rilwanu Idris Malikawa Gari kenan, mai magana da yawun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars. Jami'ar Modibbo Adama da ke Yola a jihar Adamawa ta amince da rage darajar wasu malaman jami'ar uku kan laifuka da ke da alaƙa da harkokin karatu. Mataimakin shugaban jami'ar a sashen gudanarwa, Farfesa Muhammad Ja'far, ne ya bayyana hakan yayin bikin cika shekaru 3 na shugaban jami'ar, Farfesa Abdullahi Tukur Ayola. Ya ce matakin da aka ɗauka na ladabtarwa ne, kuma majalisar jami'ar ta amince da rage wa malaman matsayi. Jami'ar, wato Jafaru ya ce nan ba da daɗewa ba jami'ar za ta aiwatar da wani tsari kan matsalar lalata da ɗalibai mata, inda ya ce a halin yanzu sun jira amincewar ko kuma suna jiran amincewar majalisar jami'ar, kuma da zarar ta amince za a kula da duk wani nau'i na cin zarafi na maza ko mata na wato a jami'ar. Ya ci gaba da cewa an samu nasarori da dama a zamanin shugabancin Farfesa Tukur a fannin samar da kuɗaɗen shiga, noma, ma'aikata da walwalar ɗalibai, da kuma wato tare da samun nasarar amincewa da sama da kashi 92 na shirye-shirye a jami'ar. To anan kuma jam'iyyar PRP ta zaɓi wato tsagin marigayi tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa Alhaji Balarabe Musa, ta zaɓi Dr. Sani Salihu Mustapha a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PRP a zaɓen shekarar 2023. Delegate ɗin jam'iyyar ne suka zaɓe shi a taron da wato jam'iyyar ta yi A ɗakin taro na Arewa House da ke jihar Kaduna. Bayan zaɓen na an bayyana Dr. Sani Salihu Mustapha a matsayin wanda ya sami nasara tare da ba tare da wata hamayya ba. Shugaban jam'iyyar na ƙasa tsagin Balarabe Musa, Alhaji Abdulmajid Yakubu Dauda, ya sanar da cewa sun amince da Dr. Sani a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PRP. To anan kuma masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC sun gudanar da zanga-zangar lumana a babban birnin tarayya Abuja a sakatariyar jam'iyyar domin nuna ƙin amincewarsu da wanda jam'iyyar ta zaɓa a matsayin wanda zai wakilce su a matsayinsu na masu buƙata ta musamman. A cewar su, wanda aka zaɓa ba shi da wata nakasa, a saboda haka bai cancanci ya shugabance su ba. Ga dai ƙarin bayanin wakiliyarmu Hafsat Ilyasu Dambo.
Masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC dai sun zargi jam'iyyar da zaɓar wanda bai da wata nakasa a matsayin wanda zai jagoranci masu buƙata musamman na jam'iyyar, wanda kuma hakan ya saba ma tsarin jam'iyyar. Sun ce yadda suke masu buƙata ta musamman, kamata yayi a zaɓi irin su, domin mai ɗaki shi ya san inda yake mashi yoyo. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jam'iyyar ta APC, Yarima Suleiman Ibrahim, wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya ce sun gudanar da zanga-zangar ne domin nuna rashin amincewarsu tare da alwashin ɗaukar mataki idan har jam'iyyar bata sake zaɓen ba nan da makonni 2.
Kuma a matsayinmu na 'yan siyasa kuma 'yan jam'iyya, sai muka ga ai ba adalci ba ne a ce an ɗauko wani mai lafiya, ga kuma mutane wadda suke da kujera, a doka a bashi. Wannan shi yasa muka fito muka nuna ma wannan shine abin da muka ce mu a matsayin mu na masu buƙata na musamman ba za mu yarda ba, dole sai an canja. Kuma babban abin tashin hankali, tun da ya zama shugaban jam'iyya, kin ga mu rasa delegate, ba samu delegate ɗaya daga cikin masu buƙata na musamman ba. Sannan akwai kwamitocin da jam'iyya take na shirya zaɓe, ba mutum mai buƙata na musamman ko da mutum ɗaya. Kin ga da ya wannan ya nuna cewa ba dan uwanmu ba ne mai buƙata na musamman, amma da dan uwanmu ne mai buƙata na musamman, to da lalle sai mun shiga wannan kwamitocin. Wannan shine abin da sa muka ce cewa matuƙar idan jam'iyya bata ɗauki mataki ba, muna da wasu matakan da za mu iya ɗaukawa. Mun bata kuma wa'adi nan da sati 2, muke son mu ga ta canja, ta rusa wannan wadda aka zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyya don a zuwa sake zaɓe.
Yarima Suleiman ya ce da alama dai wannan zanga-zanga tasu ta yi tasiri, domin kuwa shugabancin jam'iyyar sun karɓe su hannu bibbiyu, tare kuma da yin alkawarin za a duba korafin nasu kafin ma wa'adin da suka ɗiba na mako 2 ya cika.
To alhamdulillah, ita shugabancin jam'iyya ta karɓe mu hannu biyu kuma ta karɓi korafin mu, kuma ta ce ba za a kai wannan gaba na sati 2 da muka bata ba, za ta yi ƙoƙarin ta ga me za ta iya yi. Wannan shi yasa muke son mu tabbatar ma da mutane masu buƙatar musamman na jihohin arewa ko kuma na ƙasa gabaki ɗaya da su gane cewa wannan gwagwarmayar da muke muna yi ne domin su.
Daga bisani ya ja hankalin gwamnatoci a matakin jiha da su kaucewa ba shugabancin masu buƙata na musamman ga waɗanda ba su da wata nakasa, domin kuwa hakan na faruwa a dukkan matakan gwamnati, inda ya ce da zarar sun kammala da jam'iyya to za su waiwaye su suma.
Sannan muna son mu tabbatar ma da gwamnatocinmu na arewa akwai hukuma masu buƙata na musamman wadda aka yi. Yawanci za ki ga an ɗauki masu lafiya ne aka sa wannan hukuma. To muna son mu ga musu cewa idan muka gama da shugabancin jam'iyya, su ma su jira mu, muna nan zuwa kansu, domin ba za mu bari a dinga duk inda wani gurbi na masu buƙata na musamman a dinga ba mutane masu lafiya, domin me zai sa za a ce dokar kasa ta ce ga damar mu a ce an hana mu? Wannan shine abin da muke fata da Allah so da za mu yi gwagwarmaya har mu tabbatar da wannan nasara in Allah ya yarda.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin wanda aka zaɓa a matsayin shugaban masu buƙata ta musamman a jam'iyyar, Tolu Bankole, amma ba mu same shi ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Hafsat Ilyasu Dambo, Premier Radio.
To a gaida Hafsat Ilyasu Dambo da wannan rahoto. Yanzu kuma bari mu je ga rahoton lokutan sallah tare da Hafsat Ali Buhari.
الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
A yau Asabar da yaddar Allah 12 ga watan Zulkida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 11 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya. Mukutarin sallar azahar zai shiga da misalin ƙarfe 12 da minti 26 na rana. Lokacin sallar la'asar zai fara da misalin ƙarfe 3 da minti 52 na rana. Lokacin sallar magariba zai shiga da misalin ƙarfe 6 da minti 53 na yamma. Mukutarin sallar isha zai shiga da misalin ƙarfe 8 da minti 4 na dare. Alfijir ɗin gobe Lahadi da yaddar Allah zai keto da misalin ƙarfe 4 da minti 43 na asuba. Lokutan sallah na yau kenan daga nan Premier Radio mita 200.7 a zangon FM. Hafsat Aliyu Buhari.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء ما تصنعون.
To madalla, yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da kafa wata hukumar da za ta tsara sabon kundin tsarin mulki bayan tsawaita wa'adin mulkin soji zuwa shekarar 2024. Sanarwar da shugaban ƙasar Assimi Goita ya fitar da yammacin Juma'ar da ta gabata ta nuna cewar hukumar za ta samu watanni 2 kafin ta kammala aikin. Sanarwar ta ce hukumar za ta ƙunshi shugaban ƙasa da wakilai biyu da masana, kuma za a tuntuɓi jam'iyyun siyasa, ƙungiyoyin fararen hula da masu ɗauke da makamai waɗanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya da gwamnati, da shugabannin addinai da na gargajiya da kuma ƙungiyoyin ƙwadago. A ranar Litinin ne shugaban mulkin sojin ƙasar Kanar Assimi Goita ya rattaba hannu kan wata doka da ta ce sojoji za su tafiyar da mulkin ƙasar har zuwa watan Maris na shekarar 2024, lokacin da za a gudanar da zaɓe. Matakin ya sa gwamnatin sojin Mali dai, wato matakin na gwamnatin sojin Mali dai ya daƙile yunkurin da ƙungiyoyin raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ke yi na gaggauta mulki, wato miƙa mulki ga farar hula. To da wannan muka zo ƙarshen labaran na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama bari mu ji ga tashin muhimman kanun su. To tun da fara kun ji cewa wasu rahotanni na cewar jami'an tsaro sun kama kwamanda na ƙungiyar ta'addanci ISWAP a unguwar Samigu da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano. Yau ce ranar dimokuraɗiyya a Najeriya, kuma gaba kaɗan ake sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da jawabi ga 'yan ƙasa. A ƙetare kun ji cewa gwamnatin sojin Mali ta sanar da kafa wata hukumar da za ta tsara sabon kundin tsarin mulki bayan tsawaita wa'adin mulkin soja zuwa shekara ta 2024. A gaida Faisal Abdullahi Bila da ya sarrafa na'ura, sunana Karibin Lahi Abdulhamid da Madobi nake fatan za mu kasance lafiya.